أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك ماذا أحل لهم، قل أحل لكم الطيبات وما علمتم من الجوارح مكلبين تعلمونهن مما علمكم الله، فكلوا مما أمسكن عليكم واذكروا اسم الله عليه واتقوا الله إن الله سريع الحساب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يسألونك ماذا أحل لهم قل أحل لكم الطيبات وما علمتم من الجوارح مكلبين تعلمونهن مما علمكم الله فكلوا مما أمسكنا عليكم واذكروا اسم الله عليه واتقوا الله إن الله سريع الحساب. يسألونك يا رسول الله، sahabbai suna tambayanka, musamman Adi ibn Hatim, wani sahabi ne mai farauta da karnuka. To annabi ya ba da umarni a kashe karnuka. To sai ya zo yana tambaya, ya Rasulullahi, mu sana'an mu farauta da karnuka, ya za mu yi? To shine aka rangwanta a bar karen farauta da karen gadin gona ko karen gadin gida ko karen irin karnukan nan na 'yan sanda masu gano mai laifi. To an yarda da waɗannan a mallake su. Da ya tambaya, yas'alunaka ma za uhilla lahum, suna tambayan ka menene ya halatta gare su. Kul, ka gaya musu, illa lakum tayyibatu, dukkan abubuwa masu daɗi masu tsarki, uhilla lakum, an halatta muku su. Shi annabi sallallahu alaihi wasallam an aiko shi ne dama don ya murhum bil ma'rufi wa yanha 'anil munkari wa yuhillu lahum at-tayyibati wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'isa, don ya zo ya umurci mutane su aikata aiki mai kyau, ya hana su mummunan aiki, ya halatta musu abubuwa na halal masu daɗi, ya haramta musu miyagun abubuwa ta wajen haramcinsu ko ta wajen zatinsu. Ya'muruhum bil ma'rufi wa yanhahum 'anil munkari wa yuhillu lahum at-tayyibati wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'isa. Wannan guda huɗu, wato akwai abubuwa wanda musulunci yake awo da su guda shida. Shi musulunci baya yin oda na komi, don komi yana da shi a cikinsa. Baya nemowa wani abu daga waje a kawo masa don ya taimaki kansa da shi. Shi musulunci ko menene akwai shi ya isa. Ba a yin oda a samo kaya daga waje sai dai in ƙasa ba ta da shi, ko kuma amma tana da shi amma ba shi da kyau, za a yi odan mai kyau, ko kuma yana da kyau amma yana da tsada, za ta yi odan mai sauƙi. To duk musulunci shi komai kayansa akwai shi isasshe kuma mai kyau. Saboda haka ba a bukatan nemo wani abu daga waje. Ma'aunai guda shida musulunci ya ajiye wa kansa, kowane zamani da su ake awo. Idan wani abu sabo ya zo, sai a kira malamai a nuna musu abubuwan, sai su duba cikin ma'aunai guda shidan nan, nan uku, nan uku, ta hannun dama guda uku, ta hannun hagun guda uku, wanne ne abin zai fada ciki? Ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkari, abu mai kyau Wanda mutum ko da bai yi karatu ba ya san abu mai kyau, shi na kiransa ma'ruf shar'an. Ba sai an je karatu an karanto a san gaskiya tana da kyau, ƙarya ba ta da kyau ba, ba sai an yi karatu ake neman sanin tausayi na da kyau, rashin tausayi ba kyau ba, sai an yi karatu ake samun adalci da kyau, zalunci ba kyau ba. To shi dukkan ma'ruf shar'an musulunci ya umarni da shi. Munkar kuma abin da ba shi da kyau, abin da ba shi da kyau shar'an, ko mutum bai yi karatu ba in an gaya masa abin zai ce ba kyau. Ba sai mutum ya yi karatu yake sanin ƙarya ba kyau ba, sata ba kyau ba, girman kai ba kyau ba, annabimanci haɗa wuri ba kyau ba, lalata da mata ko lalata da maza, ba sai an yi karatu ake sanin waɗannan ba. Ya muru bil ma'rufi wa yanha 'anil munkari wa yuhillu lahum at-tayyibati wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'itha wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. Da mai kyau da mai daɗi halal da kuma alheri, da mummunan abu da kuma abu mai muni da kuma sharri. Idan abu ya zo sabo, misali kaga ana shan lemo, lemon kwalaba, algatu mana na ga wasu kwalabe ana ɓallewa ana sha, halal ne mu sha ko haramun ne? Malam ba zai ba da amsa ba, sai ya ce a kawo mini kwalabe in gansu. Sai a kawo wasu kwalabe an rubuta Fanta, wasu kwalabe an rubuta Sita. Sai a ce to a zo a sha mu gani. A sha Fanta hankali kwance, an sha Sita hankali ya tashi, ana faɗin maganganun da ba a yi niyya ba, ido ya gwagwale. To malam sai ce wannan alheri ne yana da daɗi, wannan ko sharri ne ya gigita hankali. Ka san ba Fanta zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu Sita zamanin Annabi, amma akwai giya, akwai kunun zaki. To ha kuma in aka zo aka samu wasu mutane suna zaune a masallaci ko a wani fili, sun taru suna yin zikiri, sai waɗansu mutane su je sun da malamai, mun ga waɗansu mutane sun taru a masallaci, su ba roƙon ruwa suke yi ba, ba takara suke yi ba, suna yin wani abin da ba mu san shi ba. Za mu kore su ba kyau ko za mu bar su yana da kyau? Malam ce ban sani ba, sai dai ku je ku nuna min inda suke yi. Da aka je aka samu malam yana tsaye, suka yi alwala, suka yi sallan magariba misali, suka zauna suka yi da'ira, sai suka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, suka karanta Fatiha, sai suka yi ta istighfari da yawa, suka yi salatin Annabi da yawa, suka yi la ilaha illallah da yawa, suka karasa da wani salatin Annabi da yawa, sai suka yi addu'a da Fatiha. Malam ya ce ni dai wannan abun ban san shi ba, amma musulunci ya san shi. A ce musulunci bai san a'udhu billahi ba da bismillah da Fatiha da istighfari da salatin Annabi da la ilaha illallah, ni ban san shi ba, amma musulunci ya san shi. Ma'ruf ne shar'an. To tunda malam kai ma baka sani ba, sai mu kore su ba? Ce a'a, a kore su. Allah ya ce man azlamu mimman mana'a masajidallah an yuzkara fiha ismuhu. Allah ya ce dukkan azzaliman duniya ba azzalimin da wanda ya kori masu zikiri a masallaci. Ya za ku kore su? Kun fi kowa zalunci kenan kun yi haka. Ni na ga muku ban sani ba. Washe gari kuma sai aka je, sai mutane suka da algata wani, yau mun ga waɗansu kuma ba irin waɗancan ba ne, su mun ga abin da suke yi, za mu kore su ko ya za mu? A ban sani, mu je tare. Sai aka je aka yi, aka zauna, aka yi sallah, da aka gama sai suka tsaya, an ce wannan ana zagin mutane, wannan kafiri, wannan mushriki, wannan kafiri, wannan mara ce a mu tafi. Ai raɗan musulmi ko a bayan gida haramun ne balle a masallaci. Zagin musulmi ko a bayan gida haramun ne balle a masallaci. Mu tafi kar bala'i sauka kan mu. To kaga wannan khairun ne ma'ruf ɗayyib, wannan sharrun ne munkar. Da shi ake awo kullum abu din in ya zo sabo sai a auna shin wannan abu alheri ne. Da wannan hujjar sai na Umaru ya gamsar da sai na Abubakar. Sai na Umaru ya ce ya kamata a haɗa Ƙur'ani domin mahaddata suna mutuwa, wata ran za a nemi Ƙur'anin a rasa. Sai na Abubakar ya ce ni ba wanda zai sa ni in yi abin da Annabi bai yi ba, bai ce kuma a yi ba. Da wani ne ya kawo wannan shawara da ya ga zan yi hukuncin da zan masa. Abin da Annabi bai yi ba, bai ce ai ba, kai ka kawo min shawara in yi shi. Ce wallahi huwa khairu, wallahi alheri ne, wallahi alheri ne, wallahi huwa khairu. To ni zai tashi ka bani guri. Sai na Umar ya ce to Allah da ya buɗe zuciyata ya sa mini wannan tunani, ina roƙonsa kai ma ya buɗe zuciyarka ya sa maka. Ya tafi.
Da ya tafi sai Sayyidina Abubakar ya kira min Umaru. Shawarar da ka kawo ni ma Allah ya buɗe min zuciyata, lallai alheri ne, ya kamata a yi, kada dukkan mahaddata su mutu ba Qur'ani a hannunmu, ya kamata mu rubuta Qur'ani mu ɗaure mu ajiye saboda gaba. Shikenan sai ka to kirawo a cikin marubutan manzon Allah, wane ne za a kirawo a ɗora masa wannan aiki? Sai ka ce wanda suka taɓa masa rubutu dai suna nan da yawa, sun fi 30, amma wanda ya fi masa rubutu ba kamar Zaidu bin Sabit, saurayin nan Balansare makwabcinsa. To kira shi, a kira shi, kace ga shawarar da muka yanke, mahaddata suna mutuwa, ba mu da Qur'ani a hannu sai da abubuwan da aka haddace, sai wani abubuwa kaɗan kaɗan da aka rubuta. Muka yi shawara za mu haɗa Qur'ani gaba ɗaya a ɗaure a ajiye don gaba. Sai ce a'a a'a, da za ku sa ni jidon duwatsun Madina da ya fi mini sauƙi akan ku sa ni in aikata abin da Annabi bai ce a yi ba, bai yi ba. Shi kenan ya gagare su, suka ce to Allah da ya buɗe mana zuciya ya sa mana shawara, kai ma ya buɗe zuciyarka, muna roƙonsa. Ya tafi, sai ya dawo shi, shawarar da kuka kawo dai, kuka kawo ɗin nan lalle ni na ganna tana da kyau. Da haka ne aka rubuta Alƙur'ani. Duk abu na alheri musulunci ba ya kinsa. Kaga yanzu zamanin manzo Allah babu rediyo, ba talabijin, ba kaset, ba waɗannan abubuwa. Amma in an tambaya shin wannan abu alheri ne samun rediyo da talabijin ko ba alheri ba ne? Alheri ne. To musulunci ba kin alheri, don annabi ya ce a isar da aikansa, ballighu anni, ballighu anni. Rediyo ya fi mutane isarwa, talabijin ya fi mutane isarwa, saboda shi alheri ne, an tabbatar da shi. To kowane abu haka za a auna ga alheri ne, in alheri ne a yi shi, musulunci baya kin alheri. In sharri ne a nisance shi, musulunci baya son sharri. Saboda haka yake ce akwai abubuwa kuma waɗanda su zatinsu shi ɗayyib, kalimar abu ne wanda yake da daɗi ko da zaƙi ko da ƙamshi, shi ake kiransa ɗayyib, kuma ya zama halal ga shari'a, shi ake kiransa ɗayyib. To idan abu ya zama haka, to shi kenan an yarda da shi. Misalin ga kaga mu ƙasar nan muna cin daddawa, daddawa ta aba ce mai muni mai wari. To amma masu cin daddawa suka ce tana da daɗi a miya, to a yarda a ci daddawa. Amma dai khabisun ce, ga muni ga wari ga baki, khabisun ce a gani da ido. Amma masu yi suka ce tana daɗi a miya, to tun da yake tana daɗi to ai a ci ba komai. Saboda haka musulunci yake awon kayansa. Kowane sabon abu ya zo ana jiransa, akwai wurinsa a cikin Alkur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qul uhilla lakum tayyibatu, ga ya musu duk abin da yake mai daɗi a baka ko mai daɗi a hanci ko mai daɗi a kunne, wato magana kenan ko kalima, musulunci yana son sa, an halatta muku. Wa ma allamtum min aljawari mukallibin, haka kuma abubuwan da karnukan farautan ku da kuka koya musu farauta suka kama muku, ana ba Adiyu ibn Hatim din kenan amsa. Karnukan da kuka koya musu farauta suka kama muku ba su ci ba, shi ma halal ne ku ci. Sannan ya za a yi a gane kare an koya masa farauta? Za a duba a gani, in an ce shu ya tafi ya kama, zai gudu ya tafi. In an masa fada ya dawo ko ya tsaya zai tsaya. In an jarraba haka sau biyu ko sau uku, to shi kenan karen nan ya iya abin da ya kama duka za a ci in bai ci ba. Amma in ba koya masa ba, ko ya kama a farauta ba za a ci ba, sai dai an samu an yanka. In an samu an yanka kam za a ci, amma ba yanka ba ba za a ci ba. Amma in an tura shi da bismillahi ya je ya kama, to ko an samu ba rai sai a ci. Bismillah nan da aka tura tare da karan ta yanka wannan kayan farauta. Qul uhilla lakum tayyibatu ma lam min al-jawari mukallibina. Ku duba dai jama'a ku matsayin ilimi. Wai kare ma in an koya masa ilimin farauta, abin da ya kama halal ne, amma in ba koya masa ba, jahilin kare ne, ko ya kama ba a ci. Saboda haka jama'a mu yi karatu, wallahi mu yi karatu. Abin da annabi fara ji wurin Allah, ikra, kai karatu. Da Allah sai da Allah tara masa darajoji iri-iri marasa iyaka. Daga baya ce masa wa qur rabbi zidni ilma, ka gaya wa Allah ya riƙa ƙara maka ilimi kullum. Allah ne ya gaya masa ya riƙa gaya wa ubangijinsa ya riƙa ƙara masa ilimi kullum, da yake ilimi baya ƙarewa. Ga darajoji da amma bai ce ƙara min annabci, ƙara min manzanci, ƙara min girma, ƙara min a'a, ƙara min ilimi.
Saboda matsayin ilimi.